أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alayh. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kamu rana ta biyu a mako da muke karanta na littafi mai tarin albarka da alkhairi, Sahihul Bukhari, a inda muke yau 4 ga watan Jimada Athaniya, watan 6 na wannan shekara ta musulunci 1447, wanda ta yi daidai da 25 ga watan 11 na shekarar miladiya 2025. Muna cikin littafin da ya tattaro mana hukunce-hukuncen yanka a musulunci da kuma hukunce-hukuncen farauta da abin da ya shafi haka. Za mu tashi a babi na 28 yau da izinin Allah. Babu luhumil humuril insiya, babin da zai fayyace mana hukunce-hukuncen naman jakin gida, cin naman jakin gida. Shin ana yanka jaki a ci, amma na gida ba na daji ba? Fihi an Salamata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salmatu ya ruwaito mana hadisai daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Gashi Imamul Bukhari ya kawo su da yawa, Allah Ubangiji ya ƙara rahama a gare shi. Hadisi na farko, Imamul Bukhari, Allah masa rahama, ya ce, haddathana Sadaqatu, akhbarana Abdatu, an Ubaidillah, an Salim wa Nafi' an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullahi dan Umar, Allah Ubangiji ya ƙara yadda a gare su, ya ce, naha nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an luhumil humuril ahliya. Manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi yayi hani game da cin naman jakan gida, jakan gida kenan. Hanin kuma ya tabbata ne yauma Khaibar, ranan da aka je yaƙin Khaibara, ranan da aka je yaƙin Khaibara shine tarihin da ya tabbatar da ranan da aka fara a abin haramta cin naman jaki. Hadisi na biyu, Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, ya ce, حدثنا مسدد، حدثنا يحيى عن عبيد الله، حدثني نافع عن عبد الله قال: نهى النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن حمر لحوم الحمر الأهلية. Wannan Abdullahi ne ya ƙara ruwaitowa, shine ɗan Umar ɗin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hani game da cin naman jakin gida, jakkan gida, su ba a cin su, ba a yankawa a ci. Taba'ahu Ibn al-Mubarak an Ubaidillah an Nafi, wa qala Abu Usama an Ubaidillah an Salim. Duk waɗannan channels ne, hanyoyi ne da aka yi ta samo waɗannan ruwayoyin. Hadisi na uku, Imam al-Bukhari rahimahullahu ya ce, حدثنا عبد الله بن يوسف، أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عبد الله والحسن بن محمد بن علي عن أبيهما عن علي رضي الله عنه. Wannan Sayyidina Ali ne da kansa, Allah ubangi ya ƙara yadda a gare shi, shine ya ruwaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda ya ce naha Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi hani, hani na haramci, anil mut'ati, game da auren mutu'a, aure na ɗan wani lokaci, na wani ɗan lokaci kawai. Duk wani aure da ake yin shi temporarily, zuwa ga wani ɗan lokaci, sati ɗaya, sati 2, sawa'un talatil mudda au qasurat, sawa'un muddan ta tsawaita, ko da auren wance, za mu yi aure na shekara 3 kawai, na zo nan garin zan yi aiki Zan zauna nan garin na shekara 4, za mu yi aiki, bayan gama karatu na ko contract ko abin da ya kawo ni wannan ƙasan ko wannan garin na shekara 4, to zuwa mu rabu, mu sallami juna, sai a ƙulla auren da yarjejeniya akan auren na tsawon shekara 4 ne, ko shekara 5, ko shekara 2, ko da sati 2 ne. Wance na zo wani course ne, na zo wani conference ne a nan na sati 2 ne, so za mu yi aure na ɗan sati 2, in baki komai, bayan mun gama ki yi naki wajen, in yi nawa wajen. Shine temporary marriage, sawa'un lokacin ya tsawaita ko kuma gajeren lokaci ne, haramun ne, haramun ne, haramun ne. Haramcin ya tabbata ranan yaƙin Khaibar, ranan yaƙin Khaibar. Haka nan a wannan ranan kuma aka haramta cin naman jaki, wa luhumi humuril insiya, da cin naman jakin algida. Kun ga an ce insiya, daga insu ne, wanda suke kullum suna tare da mutane, suna cakuɗe da mutane, su ne ake kira domestic. Domestic shine al-ins, wanda su yanzu ba sun zamanto alifa, wato wanda aka saba da su, suke cuɗanya da mutane, su ne alhumuril al'insiya. To ranar Khaibar ɗin nan waɗannan abubuwa guda biyu aka haramta: cin naman jaki da kuma jakin gida, sai kuma mutu'a, irin wannan temporary marriage ɗin. Sayyidina Umar ya ce duk wanda aka kama ya yi auren mutu'a mazinaci ne, kuma ana zartar masa da hukunci. Ana zartar masa da hukunci. In ya taɓa yin aure, jifa ne. In ta taɓa yin aure, ita ma jifa ne. In ba su taɓa yin aure ba, to bulala ɗari ɗari ya hau kansu. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan shine. Amma kaga misali Shi'a sai suka riƙe mutu'an nan gam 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 gam, amma kaga na abin nan sai suka ƙi na jakin. Ya kamata abu ne tagwaye, rana ɗaya aka haramta su, to ba yanda za a yi ka yi selecting ɗaya ka bar ɗayan, sai dai in don son zuciya ne. Abinda ya haramta wanda ka bari ɗin, ai shi ya haramta wanda ka zaɓan, kuma ba a zaɓi. Udkhulu fi silmi kafatan, ba a zaɓi. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu amran an yakuna lahum al khiyaratu min amrihim. Bai taɓa bai dacewa ga musulmi namiji ko musulma mace, idan Allah ya zartar da abu, mutum ya zaɓi abin da ya masa a ciki, ya bar abin da bai masa ba. Wannan ba imani ba ne, wannan ba imani ba ne. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya tsare mu. Hadisi na gaba, Imam Bukhari Allah masa rahama ya ce haddathana Sulaiman ibn Harbin, haddathana Hammadun an Amrin an Muhammad ibn Ali an Jabir ibn Abdullah. Wannan hadisin Jabir bin Abdullah, wancan Aliyu bin Abi Talib, wancan Abdullahi dan Umar. Kaga sahaban daban-daban, kowa yana zuwa ya tabbatar, ba daga mutum ɗaya ba ne a ce khabarul ahad. Menene Jabiru dan Abdullahi, Allah ubangi ya ƙara da a gare shi, ya ce, qala, ya ce, nahan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hani yawma Khaybara, ranan yaƙin Khaybar, alluhumil humuri, daga cin naman jakin gida, jakkan gida. Wa rakhasa, amma yayi sauƙi, yayi sauƙi fi luhumil khayl, game da naman doki, dawakai in aka yanka, kaje inda masu yanka ka ci ko ka saya, shikenan, ka iya cin naman jaki. Amma kamar yadda na ce jiya, fakarka don tsaban fitina da takalo faɗa ka kawo shi kwata, kwatan musulmi kawai inda ake yanka, ka ce a yanka dokin nan ana. A'a, mutum ya yanka kayan shi cikin gida can, cikin gida can. Dama ba a sai da shi a kasuwanninmu. Ba wanda zai ce wane sayo mun naman miya amma na doki. Ba wanda yake ce zo ka sayo mun balango amma na naman doki. Ba mai cewa zo ka sayo mun farfesu ko kai da kafa ko tel. Yawa, ya suna hostel ko? Sai cowtail muka sani. Cowtail muka sani, ba mu taɓa sani hostel ba. Ka ce wa mutum sayan mun nama ko balangu ko tsere amma na doki, sai ya zaga dukkan biranen musulmin a nan dai arewa bai samu ba. To tunda ba a sayarwa, kar ka kawo shi kwata, shiga can cikin gida ka yanka, ku rarraba kai da mai ci, je can ku ci.
Duk abin da ka san zai tada fitina, kada ka yi shi, kada ka yi shi, kada mutum ya yi. Allah ubin ya datar da mu. Kun san an taɓa yi a Sokoto ko a ina, aka tada rigima, aka tada rigima. So abinda mutane ba su saba da shi ba, ka je kai kai kaɗai, kada ka kawo shi kwatan al'umman musulmi. Wannan shi ne. Jaki kan dama baya ajandan musulmi, ba a maci. In kaga an ɗauke su daga nan, to in Allah da kudu za a kai su. Imo ne, Imo ne. Na fata an gane. Allah na tuba, sai kaga abin da aka ce karka ci ɗin ma, sai kaga bai ma yi kama da bai kwanta mama ba. In ka gan shi ma bai maka ba, in ka gan shi ɗin ma bai maka ba ne kawai. Ina fata an gane. Mu je a hadisi na gaba. Allah jikan Imamul Bukhari ya sake cewa haddathana Musaddad, haddathana Yahya an Shu'bata qala haddathani Adiyun an al-Bara'i wa ibn Abi Awfa radiyallahu anhum. Ku duba qala, kun ga nan Bara'u bin Azib, kun ga wani sahabi ya karu sama da wancan. Sannan kuma Ibnu Abi Aufa, kun ga ya karu, su ma sahabai ne. Qala, su biyun sun ce, dukansu sahabai ne, sun ce nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an luhumil humuri. Manzo Allah sallallahu yayi hani da cin naman jakkan gida ko jakin gida. Hadisi na gaba, Allah masa rahama ya sake cewa, Imam al-Bukhari kenan, haddathana Ishaq, akhbarana Yaqub ibn Ibrahim, haddathana abi an Salih an ibn Shihab anna Aba Idris akhbarahu anna Aba Tha'labata al-Khusaini. Kun gani al-Khushani ko al-Khusaini? Kun ga Abu Tha'labata shi ma sahabi ne. Kun ga an samu ƙarin wani sahabin. Me yace? Qala harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an luhum al-humur al-ahliya. Manzo Allah ya haramta. Kun ga kalman haram din ta fito can, sai dai a ce naha, naha, ya hana, ya hana, ya hana. Wani irin hani ne? Hani na haramci, hani na haramci, hani na haramci. To, ya haramta cin naman jakan gida, jakan gida ko jakunan gida, ban san plural ɗin, amma jakkai ne ko jakkai na ta ai miji da mata, maza da mata. To jakkai fa, zallan matan. To mai dukan, jakuna, jakkai ko jakoki, amma ba wannan. To alhamdulillahi. To Allah ubangi ya datar da mu. A kar ka yi mamaki a samu ɗan bambancin, injiniya, saboda yanayi na bambancin yawa. Yanzu misali akwai ruwaye masu cewa ruwaye in plural form, ko ba haka ba? Amma in ka gangaro wani ya yi mamaki, ruwa dai, in suna da yawa ya ce ruwa dai, amma akwai ruwaye yawa. Babu waters a Turanci, sai dai water, water, water kawai. Amma kaga wani gun he ka je. So idan al'umma suka haɗu daga different abun nan, kar ka yi mamaki a samu irin wannan ɗan bambancin. Allah ubangi ya datar da mu. Allah ba mu ikon hannuwa daga abin da aka hana mu. Allah ba mu ikon fin ƙarfin zukatanmu. Wa qala Malik, afwan, taba'ahu Az-Zubaydi wa Uqayl an Ibn Shihab. Wa qala Malik wa Ma'mar wal Majishun, malaman fiqh kenan, wa Yunus wa Ibn Ishaq an Az-Zuhri, naha, manzo Allah yayi hani an kulli dhinabin min as-sibai. Sun ƙara mana wata fa'ida. Manzon Allah ya hana duk wata dabba mai fiƙa, mai fiƙa, irin dogon haƙorin nan. Duk wata dabba mai fiƙa, in kaga tana da fiƙa, haramun ne musulmi ya ci. So zaki yana ciki, yana da fiƙa, mage, kare yana da fiƙa, kuraye. To su ne suke farauta da su. Da ba waɗannan fiƙoƙin, dabba ba za ta iya farauta ba. To madadin fiƙoƙin nan a tsuntsaye shine su kuma masu na Farata aka yi fa haka, masu abin nan irin su shaho. Shaho idan ya damƙi abu ya kafa haka ya riƙe, ba zai iya abin nan ba. Wallahi da a ƙauye idan suka zo ɗaukan ‘'ya'yan kaji, in sun kawo musu farmaki ba su ɗauka ba, ba samu suka ɗauka, idan ka zo za ka ce yankan wuƙa ne a wuyan ya tsakon nan, yankan wuƙa za ka ɗauka in ka gani fiw kawai haka. To su ma ana farauta da su. To idan ka zo cikin tsuntsaye, duk wanda ka ga yana da akaifa haka ba a ci. A dabbobi duk mai fiƙa ba a ci, sai kuma wanda shari'a ta kira sunan shi, kamar lahamul khinziri. Kaga ya kira alade, alade bai da fiƙa amma an kira shi, an kira sunan shi. Wannan shi Allah baya haramta wa musulmi abu face sai dai akwai maslaha cikin haramtawa. Baya halatta wa musulmi yin abu face akwai maslaha da alkhairi a ciki. Duk abin da kaga Allah ya haramta ko ya halatta, to akwai cikakkiyar maslaha na musulmi a ciki, akwai maslaha. Yanzu za ka ga modern research, ana bincike, ina jin kwanan shekaru suka binciko illolin da suke cikin naman alade. Su tura masu bincike sun gano, aka ce to ai tun shekara 1000 da kaza Ƙur'ani, saukan Ƙur'ani ya haramta shi. Sai yanzu fa ake ɗan bankaɗo waɗansu abubuwan, sai a gashe tun zamani shekara 1000 da wani abu lokacin saukan Ƙur'ani tuntuni an haramta musulmi shi, an haramta musulmi shi. Sai hadisi na gaba inda shi Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ce haddathana Muhammad ibn Salam akhbarana Abdul Wahhab al-Thaqafi an Ayyub an Muhammad an Anas ibn Malik radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جاءه جاء. Anas ɗan Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake labarta mana cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya zo wajensa, wani ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai ya ce wa manzon Allah, kamar ya kawo complain, ya zo ya yi laying complain ne, ya kawo damuwa gaban manzon Allah, kuka da ƙorafi gaban manzon Allah. Ya ce, ya Rasulullah, ukilatil humuru, ukilatil humuru, ya Rasulallahi, an ci jakkai fa. Summa ja'ahu ja'in, sai wani daban ya zo, faƙala ce ukilatil humur, an cinye jakkai fa. Summa ja'ahu ja'in, sai wani daban na uku ya zo, faƙala ufniyatil humur, ya Rasulullah, an gama da jakkai fa, an gama da jakkai, saboda yanzu fa babu abin hawa, kowa jaki ya ci jaki, jakai fa sun kare. Akwai scarcity yanzu na jakai masu loda kaya, loda makamai, domin idan za a je yaƙi ana lulloda musu kaya, ana lulloda musu makamai haka, ana hawa su rage abun nan. To kullun cin su ake, kullun cin naman su ake, kullun fa wani na ce ana an cinye, an ce wata na ukun da ya zo ya ce sun fa ƙare fa, sun fa ƙare. Ba wai ana nufin ko ɗaya babu ba yanzu, ko ba haka ba? Yanzu kana iya ka ce arewa fa ta ruguje gaba ɗaya, ba arewa yanzu, alhalin akwai ta ɗin. Bi ma'ana ana nuna maka tana dab da me, eh, tana dab. Kai wani ku zo mu tafi ba, kun ga ƙarfe 4 dare ya mana, in kuna Kano, kai mu yi sauri fa mu tafi, dare ya mana, kun ga ƙarfe 4 yanzu. Daren ai bai riga ya zo ba, amma ana nuna maka yana da dab. Idan mai iqama yana iqama yana ce qarqamati salatu, qarqamati salatu, an tsaye da sallah, an tsaye da sallah. Ai sai ya gama imam ya ce istawu, ku daidaita, ku gyara, ku gyara. Inda an tsaida din imam zai magana. Yawa, ana dabda ta da sallah, ana dabda ta da sallah kenan. Ina fata an gane ko. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa'amara, sai manzo Allah yayi umurni munadiyan, yayi umurni a kira mai shela, mai shela. Fanada fin nasi, sai ya shelanta wa mutane. Me ya shelanta? Inna Allaha wa rasulahu yanhayanikum an luhumil humuril ahliya fa innaha rijsun, fa innaha Rijisun. Haƙiƙa Allah da manzansa sun haramta muku, sun hana ku daga yau cin naman jakkan gida, domin su rijisun. Me rijisun? Najasa ne. Rijisun. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan. Kazanta ne, kazanta ne. Rijisun min amali shaitan. Bautawa gumaka ma Allah ya kira shi rijisun. Fa ukfi'atil quduru, nan sahabai suka yi responding kawai. Dama an ɗoɗɗora, an ɗoɗɗora, an ɗoɗɗora. Maybe a Khaibar ɗin ne aka ga manzo Allah an ci jakai saura kaɗan fa, an ci yanzu sun kai saura rabe fa. Daga ba aka ce fa ba jaki ya Rasulullahi. Manzo Allah ce to daga yau ma an hana, an haramta shi. Fa ukfi'atil quduru, sai yasa aka yi ta kifar, sahabai maza maza suka je suna ta kifar da tukwane, tukwanen da har an ɗora su akan wuta suna ɓararraka, an haɗa komai, minti 2 ya rage a sauke a ci. Injina injini kenan wannan. To abu ya ɓararraka kam, ai ana dab da a ci, ai suka ce ya dahu kawai, saura a sauke ne. Sai suka yi ta turewa, suka yi ta ture tukwane. Su sahabai suna da mene? Suna da saurin responding, ba sa wani hikima, ba sa wata dabara. Ana faɗa musu za su ce kai sami ina wa ta'ana. Da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ayan nan, innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun? Suka ce intahaina, intahaina, intahaina. Aka fita kamar yadda ake fita da kwalin nan in ba a yi abun daidai ba, a fito da kwali. To sahabai suka fito, mun hannu ya Allah, mun hannu, mun hannu. Suka zo shagunan giya ne aka yi ta fasa su, aka yi ta irin wannan kwararo ɗin nan na gefen hanya, da duk wani kwararo lambatu ne menene, aka ce za ka ce ruwan sama aka yi, saboda yadda giya kawai take, an faffasa ta, an tsaftace Madina daga giya gaba ɗaya. Wani ya sayi ɗan tulun haka yana ɗan zubawa kenan, ya ji mai shela ya ce kawai an haramta shan giya, nan ya ajiye kofin. Wani ya ɗago zai kai baki kenan, ya ji shela ya mayar. Wani ya sa a baki kenan, ya ji ya riƙe. Inda mu ne fa, ce wannan tunda ya shiga, ko kuma ɗan tulun nan tunda dai an saye shi, to shi zai shiga, ba za a sake wani ba. Mu akwai hikima wa umarnin Allah, shi yasa ba ta fidda mu. Yan dabara, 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 dabara. Kaga abu haramun sai ana beautifying din shi, riba sai a ce masa interest, Zina sai a ce masa life, wani yana life. Karuwa a ce girlfriend din wani ne. Ina aka taɓa wai girlfriend? Ina aka taɓa girlfriend? Ce interest, ko a ce na kati, na kati. Da kafin waya ta fito me ake kiran shi? Na goro ko na mai ko na a saya ma yara. Kaga kati da ya zo shi ma sai aka makala mai hanyar fince fince, shi ma a ce na kati, na mai, na yara, na goro, a saya ma abin nan a makamantansu. Haka za ka gani. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To inda sahabai suka fi kowa da an yi abu za su ce sami'na wa ata'ana. Shi yasa Allah ya ce kai waɗannan mutanen, waɗannan bayina, radiyallahu anhum, na yarda da su kawai, in ji Allah. Me yasa ya Allah ka yarda da su? Waradu anhu, domin su ma sun yarda da Allah. Ba sa wasa idan Allah ya umurni, ba sa wasa. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, sun gaskata alƙawarin da suka ɗauka tsakaninsu da Allah. Once mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to wannan wani covenant ne, wani alkawari ne, wannan wani agreement ne cewa duk rayuwar shi ba zai fita daga abin da Allah ya ce da manzon Allah ya faɗa, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk rayuwar shi tsakanin abin da Allah ya ce da manzo ne, ba zai taɓa fita daga wannan waje ba ya je ya ɗauko wani umarni daga waje. Shi yasa sadaqu ma ahadullah alai, sun gaskata alkawarin da suka tsauka tsakaninsu da Allah.
Waɗansu sun riƙe alƙawarin, faminhum man qada nahba, waɗansu har sun mutu, har sun wuce. Wa minhum man yantazir, akwai wanda suna jira, suna riƙe da shi kankan. Wa ma baddalu, alke ba su taɓa canjawa ba, ba su taɓa canjawa ba. Mu yanzu in haram ya zo, sai mutu ya fara kawo maka waɗansu excuses, a'a, wato garin ne ya yi zafi. Sai mutum ya bugo ma fatawa, ya tambaye ka, yana so ya nuna maka, zai tambaye ka fa abinda zai karɓa ɗin riba ne, akwai interest, loan ne mai interest sosai, amma sai ya riƙa kawo maka waɗansu excuses haka da yana so kawai ka ce mai to je ka. Wa ya isa ya halatta abinda Allah ya haramta? Wa ya isa ya halatta? Wanda idan ya yi tawassuli da haramun ɗin, ya guji abun saboda haram ne, gobe sai Allah ya bashi fiye da haka ta hanyar halal. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan minhu. Wanda ya bar wani abu don Allah, don Allah ya hana a yanzu yanzu ɗin nan, yana fita ma malam nan yana zagawa, sai Allah ya bashi abun can fiye da wannan ɗin ko ta hanyar halal. Shi Allah yana son kawai ya ga responding ɗinka, yadda za ka yi responding, yanzu za ka amsa. Yana so ya ga zuciyarka yadda ta karɓi abu. Yana na ya reserving maka, zai baka ta hanyar halal, amma sai ya kawo maka shi ta hanyar haram, ya gaya za ka yi. In ka guje shi, kafin ka koma can ɗin, abun ya zagaya can, yana jiran ka a gaba, yana jiran ka a gaba. Amma in ka riƙa waɗansu dabaru dabaru, a kakkaɓe abu, a shafa masa mai, a sa mai foti, a yi fenti, a lulluɓe haram, a lulluɓe wani abu kai a gan shi tsab yana sheki. To ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ya san abin da zuciya ke ɓoyewa, ya san ha'inci. Wallahi in Allah ya ce a'a a'an nan, zaka ga result mai kyau. In ka ce kuma dabaran ka ne, sai ya barka da dabaran, ya barka da dabaran. Allah ubin ya rufa mana asiri, Allah rufa mana asiri. Sai an karɓo loan ɗin, an karɓo shi, an karɓo shi, za a fara abun nan, sai a saci. Wani ya zallama ya ɗauki ya saci, ko dole ya ka biya inda ka karɓo, ko kuma Allah ya ɗauran mutum, kuma da ɗauran mutum dole ka yi bayani a gobe kiyama. Ba a more shi a nan ba, kuma ya zama tolodi, ya zama tolodi. Amma in Allah ya ce a'a, ka ce mai sami'ina wa atana. Ko mahaifinka ya gaba wanda yake so irinka, da ka ce mai a'a a'a ne, da ka ce mai e ne, a'a a'a e e a'a a'a, wallahi ka ga tsakaninka da mahaifinka komai komai menene kai zai kira, komai zai kira. Allah sa mu dace. To shi yasa sahabai suka mana fintinkau, suka yi nesa da mu, ba abin nan ba, nesa da mu kawai. Mu je hadisi na gaba. Ok, fa ukfi'atil quduru, ko aka riƙa kifar da tukwane, wa innaha latafuru, har tukwanen sun tafasa, sun tafasa billahabi, da nama ya ɓararraka, sun tafasa, suna irin papapapapap ɗin nan kawai, suna jira a cire kawai. Ka gani? Ku duba Allah da ikon shi, hanin sai da ya zo, hanin bai zo tun ba a yanka jakunan ba, sai da aka yanka, aka feɗe, aka sa duk ingredients a cikin naman, kuma sai da ya kai level ɗin nuna ya ɓararrakan, don Allah ya ƙara jarraban imani. Kaga abu ya nuna faga shi a kwano, kana jin ɗan abun nan ƙanshi, ƙanshin odo yana bugo ka, wani irin positive abin nan ma nan ƙanshi yana taɓo ka, yana taɓo ka, ka san wani fa zai ɗan ko ɗan loma. To ya Rasulallah, tunda ya dahu, ya Rasulallahi, insha Allah wannan ya shiga mana tunda ya dahu. To wani sa'i sai abu ya zo daidai yanda za ka yi rifin ɗin shi, ka cin shi nan, sai Allah ce to yanzu aka haramta. Amma inda suna tsaye ne a ce to ba a ma yanka ba, wahala ma a feɗe a yi menene, duk sai da suka gama wannan. To kaga inda yanzu ne a ce mu wahala a banza, sai da muka feɗe, muka dandatse, aka wanke, aka yi kaza, muka sa kaza. Kalli galan ɗin manja yanzu nawa, gaba ɗaya galan nawa aka sa, man gyaɗa galan nawa aka sa, magi nawa aka sa, manya manyan tukwane ne, bataliyan na soja ne fa za su ci fa.
Manya-manyan tukwane ne. To ka gani? Ya fara kawai duk ayi asaran wannan. Allah da ya kai shi ya kai level ɗin nuna a ci ɗin, sai ya ce an haramta. Shi ma don ya ƙara jaraba imanin mutum. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah ƙara yadda da sahaban manzan Allah. Allah haɗa mu da su a gobe kiyama. Hadisi na ƙarshe wanda Imam Bukhari, Allah masa rahama, ya ruwaito akan dai naman jakin nan dai. Yace haddathana Ali ibn Abdullah haddathana Sufyan an Amr qultu li Jabir ibn Zaid. Amr ya ce na tambayi Jabiru dan Zaidun. Naji mutane yaz'umuna, suna yawan cewa, suna rayawa, wai anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an humuril ahliya, wai manzo Allah sallallahu ya hana cin naman jakkai, jakkan gida ko jakunan gida. Faƙala, sai Jabiru ɗan Zaidin ya ce masa, kad kana yaqulu dhaka al-Hakam ibn Amr al-Ghifari indana bil Basra. E, tabbas wannan maganan akwai Hakamu ɗan Amrul al-Ghifari ya sha maimaita wannan maganar inda na a wajen mu can a Basra, can Basra, wajen su Iraq, Basra. Walakin aba zalika al-Bahr ibn Abbas, sai dai akwai wanda ake kiran shi Baharu ɗan Abbas, shi hayyaki tunda bai samu dahir ba sai ya riƙa amfani da wannan ayan, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman illa ta'imin yat'amuhu. Babu wani abin da na haramta muku, in ji Allah, akan wani abin da za ku ci, illa an takuna maitatan aw daman masfuhan aw lahama khinzirin. Waɗannan abubuwan shi ya riƙe, ya ce bai ji kuma inda aka ce jakin gida ba. To sai riƙe wannan irin hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi wal munkhaniqatu wal kaza kaza, su ya ƙirga. Yace bai ji inda Qur'ani ya ce wal humuru ba. To sai ya amfani da aya kafin hadisin, tabbatuwar hadisi ya riske shi. To kaga tunda hadisi ya zo, to sai ya zamanto yanzu an haɗa naman jaki, an haɗa jaki akan waɗancan dabbobin. Domin wani haramci yakan zo wajen ta ɓangaren manzon Allah, wani kuma ya zo ta Ƙur'ani. Kamar yadda Allah da ya jero matan da ya haramta, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum, ga sunan har wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salafa inna Allaha kana ghafurar rahima. Sai manzon Allah, waɗannan sunan da Qur'ani ya zo da su, sai manzon Allah ya shigo da cewa ƙanwar mahaifiyan mutum ba zai aure ta ba, wali yana auren ƙanwar mahaifiyar mutum ko yar mahaifiyar mutum ko ƙanwar mahaifin matan mutum. Mutum ya auro yarinya, ya auro ƙanin babanta kuma, ko ƙanwar babanta ko yar babanta, an haɗa ya da uwa a gida ɗaya. Kaga babu ƙanwar baba a abin nan, a wancan babu. Sai manzo Allah ce in fa'altum qata'tum arhamakum, idan kuka yi haka kun yanke zumunci, kun yanke zumunci. Mutum ya auri mace yana zama da ita, ya zo ya auro kuma yar babanta, yar babanta ko kanwar babanta, ya kenan da uwa a gida. Ka gani? Manzo Allah ce idan kuka auro ta ko kuka auro kanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta kuka hada da ita, kun yanke zumunci. Dama in an kwana biyu iyalinka za ta ce, wane da Allah ina son in leka anti. Suwa ake kira anti? Kanwar mahaifiya ko yar mahaifi, yawa, ko kanwar mahaifi. Zai leka inna, bi ma'ana kanwar mahaifiya kenan ko yar mahaifiya. Ta ɗan shirge, ta ɗan haɗa ɗan shinkafa, ta ɗan yi abubuwa na alheri, ta kai mata, ta mata kwana biyu. To ka ɗauko ta ka kawo ta nan, suna bala'i akan magi. Ke baki da kunya fa, kunya ta ƙalau, tunda miji ya haɗa za a bugu ne kawai. Abu ya da kaga an yanke zumunci, an yanke zumunci, an yanke zumunci. To kaga wannan manzon Allah ne, ba su zo a cikin jerin wanda Qur'ani ya haramta ba, sun zo ta ɓangaren Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So mutum kar ya ce abin da ya samu a Ƙur'ani kawai shi zai haramta banda can, to muguwar halaka ce. Wallahi mai raba tsakanin sunnan manzon Allah da hadisan manzon Allah da Ƙur'ani, to ku tabbata wanda Allah bai rubuta masa rabo ba ne a gobe kiyama, qata'an kawai. Domin hadisan manzon Allah ma wahayi ne, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun yuha. Wannan shine. To yanzu wannan Baharu Ibnu Abbas nan shi ya ga yanda ya fahimci abubuwan da aka haramta ba, amma hadisin da ya zo bai ja ba, ya riƙe wannan pending kafin wancan ya tabbata, kafin wancan ya tabbata. Saboda haka kun ga babu wani wanda ya bi shi ko ya aiki da nashi. Cin naman jaki haramun ne, cin naman jaki haramun ne. Bari mu karasa wannan hadisin babi da yake shi mun gama wannan rukunan. Babu akli kulli dhinabin min siba, babin da zai binciko mana hukuncin cin dabba mai menene, mai fiƙoƙi, mai fiƙa. Mun yi a can, amma nan ana so a kawo shi a babi ne mai zaman kansa. Shine babi na 29. Imam al-Bukhari, Allah masa rahama, ya ce haddathana Abdullah ibn Yusuf akhbarana Malik an ibn Shihab an Abi Idris al-Khawlani an Abi Tha'labata al-Khushani radiyallahu anhu. Wannan sahabi mai albarka da daraja, Allah ƙara da a gare shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha, manzo Allah sallallahu ya hana, bi ma'ana ya haramta, ya haramta an akli kulli dhinabin, cin duk wata dabba, minas siba, duk wata dabba mai fiƙa, mai fiƙa wanda da su take farauta. Annabi ya haramta wa musulmi cin namanta, ya haramta cin namanta. Tabahu Yunus wa Ma'mar wa Ibn Uyayna wal Majishun wa an Zuhri. Wannan su ne hadisan da muka samu a yau. In Allah yadda za mu tashi a babi na 30 daidai, hukunce-hukuncen fatu, fata, fatu. Ragon ga ya mutu, cin naman ragon menene? Haramu ne. To fatan fa, ana iya feɗe a cire fatan a amfana da shi? Shine za a yi bincike. Ko da ya mutu ana iya amfanuwa da fatan? Shine abin da babin zai bincika mana a karatunmu mai zuwa in Allah ya ara mana rayuwar kenan. Ina fata an gane ko? Wannan shine. Allahumma amin, Allahumma amin. Bismillah. Bari a kira sallah sai mu yi tambayoyi ɗan lokaci.